Ya ku ‘yan uwa masu girma, kutubar mu ta yau na bayani ne game da muhimmancin tsafta a musulunci. Tsafta. Muhimmancin tsafta a musulunci. Duba zuwa ga yadda wasu za ka same su su shiga cikin jama'a, mutane na ta kakkauda fuskokinsu daga gare su, kowa na kakkauda hancinsa daga gare shi. Wani in ya tsaya da kai a cikin sahu kana Allah Allah ne liman ya yi sallama kai ka tashi ka tafi. Wani idan har ya yi hamma ya buɗe bakinsa, kana Allah Allah ne ya rufe bakinsa ka kama gabanka. Haka wani cikin kazanta a hakan kuma zai shiga jama'a, a hakan kuma zai shiga masallaci, a hakan zai shiga sahu. Shi yasa za ka ga wani ko wa'yansu ganin irin haka da kasa samun nutsuwa, ka gani sun ga ire-iren wa'yannan mutane sai su yi ta kakkaucewa. Ba nuna imani ba ne a sami mutum cikin kazanta shi ke nuna cewa mutum mai imani ne ba, a'a. Musulunci addini ne na tsafta, addini ne kuma da ke karantar da tsafta ga mutum karan kansa a jikinsa, a gidansa, a wajajen taruwan jama'a. Musulunci na mai ba da fifiko da muhimmancin matsafta. Shi yasa akwai wasu cututtuka da dama a yau da ake ta fama da su, waɗanda rashin tsaftace muhalli na daga cikin ababen da ke kawo ire-iren waɗannan cututtukar. Musulunci addini ne da ke tabbatar da cewa mabiyarsa kowane lokaci mutum ya kasance cikin tsafta. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa maganan tulare, domin ko ina ka shiga za ka shiga ne cikin mutunci. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma mutum ya ci wani abu da zai sanya mai wari, to kar ya kusanci inda muke sallah, domin kar wasu su tsargu da warin abun nan da ya ci. Misali garlic, kaga wani ya ci garlic sai dai in bai budi baki ba, kana kusa da shi hankalinka a tashe. Wasu kuma dab da za su tafi masallacin da za su ci garlic. Kaga cin garlic ina halas ne, amma kuma wasu da za su shiga cikin wani yanayi sai aka ce kar ka kusanci shiga cikin jama'a. Shi yasa musuluncin tsarki sai da ruwa, sai a yayin da mutum ba shi da ruwan ne aka yadda masa ya yi amfani da istijmar, wani abun da zai tsabtace jikinsa da shi in har ya fi da kazanta, ko kuma ruwan da yake da shi yana ganin in ya yi amfani da shi to zai bukaci ruwan kuma an jima, to sai ya riƙe ruwan sai ya yi amfani da istijmar. Ba kamar wa'yancan ba ne, kaga mutum ya fi da kazanta a jikinsa, amma sai ya nemi takarda ko fefa sai wai ya wanke inda kazantan ya fito, ya kuma nemi ruwa bokiti ɗaya ya yi me? Ya tafiyar da menene kazantar, sannan ya fito cikin jama'a. Idan mutum ya shiga makewayi, ana so ne ya yi amfani da ruwa. Kai hatta mata idan suka gama lokutansu na wata, ko mace ta gama wato ainihin jinin biki, aka ce ta yi wanka.
Wa'yancan za su yi wankan amma ba tsabtace jikin ba. An yi wankan amma ba tsabtace jikin ba. A irin wancan suna yawo da kazantan a jiki, shine kuma abun kaito a hakan suke wasu daga cikin wa'yanda shaitan ya riga ya aure su suke shahawan wa'yancan kuma. Da haka tsabta a cikin musulunci tilas ne. Musulmi kuma ana so ne a gan shi ko da yaushe fes-fes. Inda musulmi yake zaune ya zamana waje ne fes-fes. Shi yasa idan kana so ka san wani mai tsafta ne, idan ka je gidan shi, shiga makewayinsa. In ka shiga makewayinsa za ka gane wannan mai tsafta ne, wannan ba mai tsafta ba ne. Da haka ya ku yanwa masu girma, mu lura da tsaftace jikinmu. Kowa yana kula da jikinsa. Shi yasa musulunci duk inda kazanta ke taruwa a jikin dan adam, sai musulunci ya ce a yi mai, a yi mai, a tsaftace shi. Gashi hamata, gashin mara, duk wa'annan wajajen matattara ne na kazanta. Bayan ka tsaftace su, a yanzu ma tunda akwai waɗansu abubuwa da ake sawa da zai ringa fidda kanshi, kai ma nema ka saka roll on, ka fita cikin jama'a, kowa na haba-haba da kai. Shi yasa za ka ga hatta masu tafiya aikin hajji ko umra, a duk lokacin da za su kasance cikin ihrami, kafin saka ihramin sai aka ce su tsaftace jikinsu, su fesa tulare ma jikinsu, amma ba su fesa tulare ma zanin da za su sa a jikinsu ba. Amma ka ga wani yana cikin tawafi, ga yanan shi ma ya yi jigi-jigi, in ya daga hamatarsa haka sai ka ga kowa na ta kakkaucewa. Da haka wannan shi ne fadakarwan da hutubar ke mana yau. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, hakikanin jin tsoronsa. Addinin musulunci addini ne na tsafta, addini ne na kamala, addini ne da ke kwadaitar da tsafta da tsarki. Tsafta da tsarki. Allah madaukakin sarki kuma da kansa ya tabbatar mana da cewa yana son waɗanda suke tsaftace kawunansu, masu kasancewa a cikin tsarki. Musulunci ya ba ma tsafta fifiko, kowane musulmi ya zamana yana tsaftace jikinsa, yana tsaftace environment ɗinsa, yana tsaftace inda yake zaune. A yau wannan abun kuma kamar ba namun ba ne ba. Mutum yana gama shan pure water a yanzu, inda ya gama shan pure water a wajen ne zai ijiye me? Zai ijiye me? Ledan pure water. Mutum yana gama shan ruwan roba yanzu a wajen zai jefar da roban. Wannan ba tabi'anmu ba ne ba. Idan ka ga wani ma ya yi hakan, ɗauke nasan, wa imatatul haza ani tariq, ɗauke abun nan da ya jefar, je ka sa a cikin kwandon shara. Amma sai ka ga wasu in ka ce ɗauka, sai ce to me amfani masu sharan? To in ya ɗauke wannan, to ai masu shara ba za su samu aikin ba. Kaga wannan jahilci ne, jahilci ne. Da haka an san musulmi mai tsabtace kansa ne, jikinsa, Baya barin kansa cikin kazanta, kayan ma ko da guda ɗayan ne tilo yake da shi, yakan tsabtace kayan baya ya tsabtace jikinsa, a gan shi tsab-tsab, sannan mai kula ne da environment ɗin da yake tsaye. Ba mai mutum ka ga hata fitari, musulmi an san shi da neman inda ya dace ya yi fitarin, an san shi ne da ya nemi inda zai zagaya, ba ko ina ba ne. Wannan shi ne tsabtace muhalli, domin idan kowa yana zub da nasa inda ya ga dama, to ko ba za mu taba rabuwa da cututtuka ba daban-daban. Haka musulunci ya yi kira zuwa ga musulmai su lazimci tsarki da tsafta da kuma kau da kowane irin kazanta da zai iya cutar da su. Musuluncin ya ƙarfafa musulmai su tsarkake kawunansu waje, ko kuma in ce ciki da waje. Ba wai a ga mutum ko da yaushe fes cikin kwalliya, amma zuciyarsa cike yake da kazanta na cututtuka daban-daban. Musulmi an san shi ciki da waje, komai nasa a tsabtace, ba kazanta tare da shi. Wannan tsabtar, kamar yadda hutuba ta fada nake ta kara nanatawa, ya kumshi gangan jiki, ya kumshi kayan ko tufafin da mutum zai saka, ya kuma kumshi inda mutum yake zaune. Shi yasa musulunci tun farkon aihuwan mutum sai da musulunci ya tabbatar da tsabtacewarsa. Aka ce a masa khitan, a masa kaciya, don duk wanda ba wa kaciya ba, rashin kaciyan nan na tattara menene? Datti. Sannan kuma musulunci ya ce a share gashin kansa gaba ɗaya, kaga tun farko aihuwarsa kenan. A yayin da kuma ya cika ya rasu, haka nan kuma za a tsabtace shi da mai wanka na ƙarshe. An tarbo shi, an mai tsarki, haka nan kuma za a mai rakiya a cikin mai tsarki da tsafta. Wankan ko da mutum yana zaune ne a inda ba ruwa, sai da musulunci ya ba ma wankan nan ko da so ɗaya ne a sati, mutum ya yi iya iyawarsa ya yi wankan. Ko da irin kwaskwariman nan da ake yi na boarding school, ko ba haka ba ne? An wanke hannaye, an wanke fuska, an wanke kafa, sai a sa menene? A shafa mai. Ko da wannan ya zamana kullum za ka fita a ganka cikin tsafta. Tsafta da gyara mazaunan al'umma abu ne da yake wajibi akan kowa. Environment ɗinmu, me yasa za mu rabu da malaria? Ba za mu rabu da malaria ba. Domin idan ka je unguwannin da mafiya yawan musulmai ne mazaunan wajen, in ka dubi gwata magudanan ruwa, me ke faruwa? Magudanan ruwar ba kyan gani. Wannan ya fito ya zudda nasa, wancan ya fito ya zudda nasa, wancan ya fito ya zudda nasa. Ko ina ba tsafta. A wajen ne kuma za ka ga ake rayuwa. A yaushe za a rabu da malaria? A yaushe za a rabu da cholera? Wanda idan har muka bi tsarin da musulunci ya ijiye mana, Wayannan cututtukan sai dai mu ringa jin su can nesa, ba a wajenmu ba ko ba a cikinmu ba. Amma kuma abin kunyan, hatta aikin nan na gayya, shi yasa wannan menene tsarin nan na da ya kamata a dawo da shi. Na me? Na sanitation ko? Na sanitation. Kar kowa ya bar gidansa ko da so ɗaya ne a wata, a farfado da wannan tsarin. Tun daga ƙarfe 6 har ƙarfe 10 na safe, kar kowa ya bar gidansa sai ya tsabtace menene environment ɗinsa. A wancan lokacin da ake wa'annan, da kuma ake da malaman dubagari da suke kewayawa, wanda kuma aka same shi bai tsabtace yankinsa ba, a ci mai tara. Abubuwa sun dan inganta a wancan lokacin. Yanzu kuma da wayewa ya kai wayewa, sai kuma har yanzu ake fada da cututtuka na cholera, ake fama da cututtuka irin su malaria da makamantansu. Kaga mutum ne ya sayi abinci, inda ya sayi abincin ga kudanan suna ta yawo ma yana cin abincin haka, daman na cin abincin, hagu kuma yana mai, hagu na koran mai, na koran kuda. Shi ma bai damu ba. Da ma ya bar kudan nan ya shiga, sai ya sake tsoma shi a ciki. Ba haka manzala sallallahu ya fada ba? Sannan ya fidda shi. Haka za ka same mu wannan al'amarin daban mamaki, daban takaici, daban mamaki, daban takaici. Ka ga nan inda ake zaune ana cin abinci, ga bola nan, ga wajen cin abincin ga bola. Wanda bai kamata ba. Mu al'umma ne masu tsafta, al'umma ne masu cin mai tsafta, masu ci inda yake da tsafta, don gudun da ba samawa kawunanmu kariya. Hakanan tabi'un mai da na fada da zun jefar da ledan pure water ko menene abun gane take away. Misali, wani lokaci in na zauna, wasu bayan Allah sun kashe kuɗi sun yi abinci an zuba cikin take away an kawo nan masallaci. Mutum ya zo ya karɓa ya ci, inda ya ci abincin nan wajen zai bar take away din. Ga inda zai sa take away, a'a, a wajen zai bar take away din. Ku da aka kawo kuka bashi, ku ku zo ku share. To sai abin yake bani mamaki, kamar ba mu al'umma ce da Allah ya fifita da tsaftan ba. Ba fa kawai sai lokacin ibada ne ka je ka yi alwala ko ka yi kaza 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 ba, a'a, a ko da yaushe musulmi an san shi ne da tsafta. Shi yasa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani yana da kasusuwa kusa 70 da wani abu, a wani hadisi 60 da wani abu. Mafiya falalar shine fadar la ilaha illallah. Mafi karancinsa, kana yawo kan titi kana tafiya, sai ka ga wani abu da bai dace ba a inda bai dace ba, ɗauki abun mai dashi inda ya dace. Wannan abun zai cutar in dai ka gan shi ba inda ya dace ba, ka ɗauki abun nan ka sa shi inda ya dace. Wannan abun zai cutar, reza ne, kwalba ne fasashe, ledan pure water ne, take away ne, inda yake nan ka kai shi inda ya dace da shi. In kai hakan alama ce na me? Na imani.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito yake cewa uridat alayya a'malu ummati, an binjiro mun da ayyukan al'ummata kyawawan da munanan, sai na gani fawajattu fi mahasini a'maliha, sai na taras na samu cikin kyawawan ayyukansu al'adha yumatu an tariqa, kau da abun da zai cutar daga kan titi. Wani abun da ka san zai cutar, ɗauke shi. Kaga kai za ka iya renawa, amma baka sani ba wannan kadai inda kai in Allah ya yarda da shi ka tsira. Ba sai ka nemi wani zo ka ɗauke wannan abun ba, kai ma da kanka ɗauke shi. Nakan fada akwai wani bawan Allah lokacin da yake makwabcin nan masallacin, kowane sati ran Asabar ko Lahadi ne haka za ka ga na ta maimaita wannan maganan, babba ne, babban mutum ne, zai sayo sabulunsa ya zo da sosonsa, haka zai zo ya tattara butocin nan masallacin. A lokacin muna amfani da butoci, wallahi ya zauna ya wanke butocin nan kat, daga nan ya tashi ya koma gida. Wani ka gayyace shi sharan masallaci zai ce to kuɗin nan ma da ake tarawa mai ake yi da su, shi nashi kuɗin ne ya damai. Kana kiran shi, shi ya zo ya nemi ladan, amma shi idanunsa yana kan abin da ake tarawa. In ba don ana aikin da abin da ake tarawa ba, nan ma ba zai zaunu ba. In tabi'ar mafiya yawan mu za a bi. Da haka ya ku uwa, al'amarin tsafta da kuma tsaftace muhalli al'amari ne da ke kanmu baki ɗaya. Wajibinmu ne mu karantar da 'ya'yanmu abin da ya dace. Kana tafiya da ɗanka a cikin gidan, a koya mai tsafta, a koya mai shara. Shi yasa mu da muka yi makaranta a wa'incan lokutan, za ka ga kowa ya zo makaranta akwai inda aka diba masa zai share, ko ba haka ba ne? A yanzu mai sharan ma an ɗaukan ma yaran ne a makaranta. A gida mai sharan da wanke kwanoni an ɗaukan mai ne, bai san komai ba, ko ba haka ba ne? Komai yi ma yaron za a yi. A maimakin tun yana yaron nan ana karantar da shi yadda zai kula da kansa, yadda zai kula da mahallinsa, amma yau babu. Shi yasa 'ya'yanmu mata mafiya yawa suka koma 'yan matan Indomi. Ka aurar da ita, ka nema mata 'yar aiki. Idan muka ci kula da environment namu, to ku ba za mu taba fasawa da kashe kuɗi ba, don kowa zai kasance cikin malaria ne, kowa zai kasance cikin menene, cholera ne, kowa cututtuka daban-daban ba za mu rabu da su ba. Da haka rigakafi ya fi magani. Wa'annan ababen ba wani abun da zai ɗauke mu, tuni an gama da su. Amma kuma rashin kulawar shi ke sa mu mu kasance kullum asibitocinmu kowa likitocin ma sun saba, kana zuwa kawai zafin jiki ne, ciwon kai ne, a ce a ji a mai test na me, test na me, ba ku sani ba, test na me, na malaria. Sai a zo a ce ma ai malaria is plus plus plus. Kullum naka malaria in bai taba shiga negative ba, kullum yana plus plus plus. Me ke kawo haka? Rashin tsaftace muhalli, rashin kulawa da inda muke zaune. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa. Kula da masallaci, kula da gida, kula da hanyoyi, kula da gardens, duk wa'annan wajaje ne da dole mu kula da su, mu ringa tsaftace su. Shi yasa duk mai tafiyan harami Ko na Makkan ko na Madinan, ko in nan da kuke tafiya, ai kun ga yadda ake tsaftace shi. Kun gani? Ko makiyinsu ya tafi wajen, wallahi sai dai ya musu addu'a. Ko makiyinsu ne ya tafi wajen, sai ya yi musu addu'a. Wata ran muna cikin, mun isa kenan inda ake ijiye jakuna, kowa ya ijiye cikin box, sai wani zawo ya kama shi. Yana ta ƙoƙarin ya tafi da sauri zuwa wajen bayi, wallahi nan take dole ya tsaya, sai da ya a tsaye ya yi zawon. A tsaye. Kafin ka ce kwabo, su wa'annan, zan ce 'yan sanda ne ko wane ne, sun kewaye shi. Nan da nan masu tsaftace wajen sun kewaye shi. Aka zo da motar, aka zo da mai. Nan da nan aka zuba wani chemical, masu shara suka zuba chemical, aka kat, nan da nan aka tsaftace wajen. Tuni wani kaki, kaki in yana da dama ko kunya ba zai ji ba, haka zai iya fiddo shi kawai ya watsa nan. Wani lokacin da kana tafiya cikin nan, haka za ka ga wani ya fidda kaki cikin jama'a ma sai ta wani inda yake zaune. Kazanta ne. Mafiya yawan mu kuma abin da ake kenan. In kai mai magana ya ce to ba kaki ba ne, kamar mashayin taba, sai ya ce ai hakkin shi ne, shi me yasa za a takura mashi? Shi kuma baya duban cewa tsabtataccen iskan nan da kowa zai sha hakkin kowa ne ba shi, shi nashi kawai ya sani. Haka yan uwa, dole ne mu kula, mu kuma kiyaye, muna tsaftace kawunanmu, mu kuma ci gaba da tsaftace environment namu. Wannan ne shine zai ba mu kariya daga cututtuka daban-daban. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga cututtuka daban-daban da suke damun al'ummanmu a yau. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsaftace mu, ya tsaftace mana ayyukanmu gabaki ɗaya. The sermon has the title, The Importance of Cleanliness in Islam. Islam has so much attached so much value to the issue of cleanliness. From the onset, Islam is a religion that emphasizes the issue of purity and cleanliness. Islam never wishes its adherents to be in debt in both their own physical self and also that of their environment. They should always try as much as possible to keep themselves clean and keep their environment clean so as to be safe and secured from all forms of sicknesses. We've seen, if you go to the hospital today, immediately and complain of headache or something like that, the doctors will just direct you to go and have some tests carried out on you of malaria or typhoid. And you will see that many have seen it, that it will be confirmed to be malaria. Some of these issues or sicknesses are as a result of not cleaning our environment, not taking care of our environment. Therefore, as Muslims, we should be up and doing in taking care of ourselves. Some people, by the time they come in to pray together with you and you join safu with them, you will regret standing between what with those people. You will regret standing with those people. Because if they raise up their hands like this, you will nearly run away from them because of the situation, how they present themselves, the kind of clothes they put on, and so many things on them. As Muslims, we are expected to always remain in cleanliness, and we should also make sure that our environment is always kept clean. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.